Saboda idan ka kama shi da su, al'amari tsakaninku zai lalace. In ji Imam al-Ahnaf yana cewa min haqqi sadiqi an yuhtamala lahu zulmul ghadab. Yana daga cikin haƙƙin aboki a kanka ka yafe masa zaluncin fushi. Wani lokaci zai fushi da kai, ko da dalili ko ba dalili, ruhinsa ta rinjaye shi sai fushi da kai, daga baya sai zo ya takaici da nasa ne. Irin wannan ka yafe masa. In ya yi fushi karkatanka, ka bari ya yi ta yi, in ya gama, in ya sauka ya nema ka yafe masa, idan bai nema ba duk dai a tafiya ka. Wannan ko kai ma wata rana za ka iya masa. Komai alaƙanku wata rana wani zai iya fushi da wani, ko ya bayyana ko bai bayyana ba. Wa zulmu dalla, da kuma zalunci na wasa da ba'a. Aboki zai iya wasa da aboki har ya faɗi wani abu da zai sosa masa zuciya, ya ɗan faɗi wani abu, tunda abokinsa ne ya san rauninsa, ya san gaban rauni, to zai faɗi wani abu, ko ya ɗan buga misali da wani, ko ya ƙiyasta wani abu a cikin wasa da ba'a, sai ka ji ba daɗi. Haka ko ba haka ba? A kau da kai daga wannan. Wa zulmul hafwa, da kuma zaluncin tuntuɓen harshe ko aiki ko kafa ko menene, ya yi wani tuntuɓe wanda bai yi maka daɗi ba, ba wai da gangan ba, wannan ba sai a yafi. Mun fahimta aiko? Daga cikin fa'idodi duk abota da za ka yi wa mutum, karka shiga cikin abu uku. Abu uku karka shiga. In kuma an shigar da kai, shi ya shigar da kai, to ka tsaya inda ka samu kanka. Na farko, karka shiga tsakaninsa da matansa. Tsakanin abokinka da matan shi karka shiga ko kaɗan. Ka bar abu kawai su tafiyar da kayansu, kamar yadda kai ma ba zai shiga tsakaninka da matanka ba. Ɗaya kenan. Na uku, na biyu, karka shiga, karka ba shi shawara kan dukiyansa. Yanzu kai daga ba kana da miliyan 10 ba, to ba ni 5 mana, za a je a yi harka kaza. Ha, ka ɗan ƙara ya zama 6 mana. Ba kana da kaza ba, ai gidanka na kaza ka sai da shi, ai ni zan samu ma, akwai ma mai saye yanzu haka ma a ƙasa. A'a, kar ka yi haka, saboda duk yadda yake son ka, ya fi son matan shi fiye da kai. Ya kamata ka san wannan. Kuma duk yadda yake son ka, ya fi son dukiyansa fiye da kai. Ya kamata ka san wannan. Mun fahimta da kyau ko? Na uku kuma, kar ka ce za ka hukunta 'ya'yansa. Ka je gida, ka zo gida ka guje, ka ɗauki bulala ka bugi wani yaro ya faɗi yana ihu yana kiran babansa. A'a, saboda ya fi son su fiye da kai. Kai kuwa ɗan uwanka uwa ɗaya uba ɗaya, waɗannan abubuwa guda uku suna a wajensa suna gaba da kai. Kuma in kana so ka fahimci wannan darasi haka ne, ka ɗan jarraba ka gani. Ka jarraba ka gani, ka je gidan aboki ka kama yaro ka yi masa duka ka buge shi ya faɗi yana ihu yana kiran babansa. To matan za ta tashi da zafi, shi namijin sai goyi bayanta, kaga ka shiga matsala. Saboda ka bar wanka da wannan guda uku. In mutum ya saka cikin abu, to inda ya saka nan nan za ka tsaya. Kar ka ƙara, kar ka ijtihadi, ka yi gaba gaban kanka. Ai abokina ne, ai kaza ne. Misali, kar ka ɗauki matan aboki a mota ka ce za ku je wani wuri da ita, ko da wannan wuri masallacin harami ne za a yi sallah, kar ka je. Mun fahimta da kyau? Ya ce zai sai da gidan shi, haka ya ce, ba wai ya wakilta ka ba, ka je ka faɗa ka shiga ka fita har an sai da shi da farashin da shi bai gaya maka ba. Kun samu matsala ko ba ku samu matsala ba? Yawwa, to duk waɗannan abubuwa a ciyayi. Haka kuma duk abokin da in wani abu ya faru da kai ba zai tsaya maka ba, to in kana da shi ka rabu da shi, in kuma baka da shi to alhamdulillahi rabbil alamin. Duk abokin da wani abu ya shafe ka, damuwa ne, tashin hankali ne, rashin lafiya ne.